Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da jin haka sai hankalin Hezelat ya dugunzuma, ko salama ba wa Jamnas ba, sai ta juya da sauri ta fice daga cikin gidan. Fitar take da wuya sai Yarima Jamnas ya yi doguwar ajiye zuciya ya ce, "Anya kuwa Hezelat ba ta gano ainihin halittar da Allah ya mini ba? Tabbas ni ma yanzu na gane cewa ita ce jaruma mai baƙaƙen kaya wacce ta shigo cikin gidan nan jiya da daddare don leƙen asirinmu har na fafata yaƙi da ita. Tunda sai da ta fafata da ni ne sannan ta gane cewa ni jarumi ne." Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, "To amma ta yaya za ta iya gane cewa ni mace ce ba namiji ba, alhalin ba ta taɓa ganin al'aurata ba? Idan har zargi take cewar ni mace ce, to ai kuwa ni ma zan iya zargin ita namiji ce, domin yanayin ƙarfin damtsanta da zafin namanta duk irin na maza ne. Kai, abu ne ma mawuyaci zargina ya tabbata haka. Ta yaya zan fitar da kaina daga cikin wannan zargi? Menene dalilin da yasa Hezelet ta zo gare ni cikin gaggawa haka, kuma gashi har ma Sarki Lafais ya turo neman ta? Duk yadda aka yi, wani aiki mai muhimmanci za a tura ta ta yi. Ya zama dole ne ma na je na yi leƙen asirin abin da suke shiryawa." Lokacin da jarumi Jamnas ya zo daidai nan a zancen zucinsa ne, dakarunsa da hadimansa suka dawo cikin gidan. Amma sai suka shigo tare da wani baƙo, wakilin bafataken nan na attajiri Zayyasu. Nan take wakilin ya zube ƙasa ya gaishe da Jamnas, sannan ya ɗauko wata jemammiyar fata ya baiwa Jamnas ya ce, "Ga wannan." Al'amarin jaruma Hizelat kuwa tana fita sai ta iske Abu Damsar tsaye a ƙofar gidan, fuskarsa a murtuƙe babu anuri. Sai dube ta cikin tsananin fishi ya ce, "Akan wani dalili za ki zo ki gana da Jamnas a sarance ba tare da sanin mu ba? To ki sani cewa sarki yana fishi da ke matuƙa, kuma sai kin fuskanci hukunci akan haka. Domin babu mamaki so kike ki ci amanar mu." Kafin Abu Damsur ya gama rufe bakinsa, tuni jaruma Hizila ta tara numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, "Kai, dakata haka, kada ka manta cewa ni fa bana yi wa Sarki Lafais wannan aiki bane domin ya biya ni. Na yarda ni baiwarsa ce yanzu, amma fa baiwa ce mai yanci. Domin ko a yanzu na ga dama zan daina yi masa bautar, tun da bisa sharaɗi da ƙa'ida nake yin ta. Ya kamata ka iya saita bakinka da maganarka a kaina, saboda ni bana ɗaukar raini." Kurji wannan batu sai Abu Damsur ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ya ki yarinya, ai dole ne a ce da mijin iya baba. Ai dama ni da ke ba mu gama fidda rini ba. Ki sani cewa a cikin wannan tafiya da za mu muna da damar raba gardamar da ke tsakanin. Ina mai tabbatar miki da cewa ni babban maƙiyinki ne, ko da ƙarfin damtsina ko da na sihiri ne ko da makirci da tagu, sai na gabanki." Sa da Abu Damsur ya zo nan a zancensa sai jaruma Hizilat ta bushe da dariyar mugunta kuma ta murtuƙe fuskarta ta ce, "Kada ka manta cewa a gumurzun da muka yi ni da kai sarki ne ya shiga tsakaninmu. Amma a nan gaba babu mai shiga, ni ba zan kashe ka ba saboda rashinka a cikin aikin da ke gabanmu ba ƙaramar asara ba ce. Amma idan baka kula da kanka ba zan yi maka wulaƙancin da har ka mutu ba za ka manta da shi ba. Ka sani wanda zai aikata abu baya faɗa, sai dai kawai a ga ya aikata. Surutu ko kuri ba shine jarumta ba, shi dai jiki magayi ne amma kunne na iya cetonsa. Mu je wajen sarkin ka ga idan zai iya min wani abun." Ba tare da wata gardama ba Abu Damsur ya juya ya yi gaba, Hizilar da biye da shi a lokacin da ya ji zuciyarsa na tafafasa kamar za ta ƙone saboda tsananin takaicin maganganun da Hizilat ta faɗa masa, alhalin yana kallonta a matsayin ƙaramar yarinya wacce ba ta fi sa'ar 'yarsa ba. Da isowar Abu Damsur da Hizilat cikin falon Sarki Lafais, sai suka iske shi zaune yana nazarin zanen waɗansu taswirori guda biyu bisa wata jemammiyar fata. Ko daga nan su sai Sarki Lafais ya miƙe tsaye cikin fara'a ya rubi Hizilat ya ce, "Wani abu kika samu mana a gidan abokin hamayyarmu Yarima Jamnas, domin na san cewa leƙen asiri ne ya kai ki?" Ba tare da shakar komai ko nadama ba ko tsoro a tare da ita ba sai ta ce, "Ba leƙen asiri na je yi ba, na je ne na yi masa tambaya akan rayuwarsa saboda wani abu da nake zargi." Kurji wannan batu sai Sarki Lafais ya turɓuna fuskarsa kamar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, Me alaƙarki da Jamnas har da zaki je ki masa tambaya akan abin da ya shafi rayuwarsa? Ki sani cewa kusancinki da shi ba zai haifar mana da komai ba face rashin nasara bisa buƙatar da ta kawo mu wannan birni. Ko da wannan batu, sai Hizila ta yi ɗan guntun murmushi ga Sarki Lafais ta ce, "Kada kishi ya sa ka yi mini kallon zan ci amanarka. Kada ka manta cewa na yi alƙawarin ba zan taɓa yin aure ba, saboda haka me amfanin ne soyayya da wani ɗa namiji? Ba na magana biyu, saboda haka ka saki ranka da zuciyarka a kaina. Na rantse da darajar iyayena ba za mu bar birnin nan ba face ka mallake shi da duk abin da ke cikinsa, sai dai idan bana numfashi a doron ƙasa. Amma ka sani cewa alfarmar da zan nema a wajenka dole ne ka biya mini ita muddin buƙatar ka ta biya." Ko da jaruma Hizela ta zo nan a jawabinta, sai Sarki Lafais ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ni ma ba na yin magana biyu, kamar yadda na gaya miki da farko, duk abin da na sa a gabana sai na mallake shi. Har yau har gobe ina da burin mallakarki bayan na mallaki garin nan." Hizelat ta sake murmushi ta ce, "Ranar da duk ka so ka mallake ni da ƙarfin tsiya ko da tuggu, to wannan ce ranar tsayuwar watan jin kunyarka. Me ake ciki yanzu dangane da wannan tafiya tamu? Ki je ki kwaso kayanki, an gama duk shirye-shirye, ke kawai ake jira." Ko da haka sai Hizelat ta nufi turakarta ta bar sarki da Abu Damsur a tsaye suna masu binta da kallo. Abu Damsur ya dubi Sarki Lafai sai ce, "Ya shugabana, inda a ce baka da wata buƙata akan wannan yarinyar, da muna kammala komai a garin nan zan yi mata kisan gilla. Shin baka ganin yadda take yi maka rashin kunya da gardama ne?" Ko da haka sai Sarki Lafais ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Hidalat tana da kyawun da za ta iya wulaƙanta kowane irin sarki, komai ɗaukakarsa da matsayinsa, sai dai abin da bata sani ba shine wanda duk ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Kuma abin da muka hango ko ta hau kan tsauni bata isa ta hango shi ba. Takamarta kawai shine ƙarfin damtse, ƙarfin sihiri game da wayo. Abin da bata sani ba shine mun fita sanin taggu game da makircin rayuwa. Ka zuba ido zaka ga yadda zan mallake ta akan tafin hannuna tamkar waina a cikin kasko." To masu sauraro, menene zai faru a cikin wannan tafiya da jaruma Hidilat da Abu Damsar za su yi don zuwa birnin Dalkas siyo bayi guda 1000? Yaushe ne Hizilat da Yarima Jamnas kowannensu zai gano sirrin kowa dangane da halittarsu? Kuma shin za su ci gaba da soyayyar zuci ne? Shin Sarki Lafais zai mallaki birnin Markuzar da jaruma Hizilat a matsayin abokiyar rayuwarsa? Yaushe ne Amarya Nasimirat za ta gama karanta littafin Hikayoyin Al'ajabi, kuma tsakaninta da Subuka Aulat waye zai ga bayan wani? Waɗanne irin sauran labaru na ban al'ajabi ne a cikin wannan littafi? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, mu haɗu a Hikayoyin Al'ajabi littafi na 5 domin jin ci gaban wannan